Ba dan an halicci ɗan adam ya zamo mai gajiyawa ba, da na ci gaba da zagaya da ke a cikin garin nan har gari ya waye. Ha ba Bintalo, ai soyayyar mu ba ta da ma'auni.
Ba ta da ma'auni. Ka yi ƙoƙari da ka ɗora kanka a layin maza masu yaudaran 'yan mata. Kuke amfani da waɗannan zafafan zantukan na soyayya, waɗanda yawon zance ya zame musu kamar al'ada. Ka cire tuta wurin zayyana mini abin da ke cikin zuciyarka. Yanzu wannan shine ma'aunin soyayyar mu kenan?
Haba masoyiyata, ai gani na kina nema ki mai da mu baya. Ai duk abin da aka sa masa ma'auni to yana da lokacin karewa. Shi isa na ce miki soyayyar mu ni da ke ba ta da ma'auni.
Ashe ni ke da laifi. Tabbas zan so mu yi soyayya tamkar yadda masu rai suke numfashi. Ba tare da fargabar zai ƙare ba, haka soyayyar mu za ta ɗore ba tare da tunanin za mu rabe ba.
Bintalo, hau mu ci gaba da zagayawa har sai kin ƙirga gidaje da bishiyoyin da suke a nan ƙauyen.
Ko me yasa?
Saboda ki samu adadi mai tarin yawa mana wanda za ki ɗebar wa soyayyar mu.
To ai soyayyar mu ba ta da wani wa'adi.
Ha, wannan satar amsa ne.
To ai amsar mu ce ga baki ɗaya.
Ga wannan.
To ai na ga kuɗin ne sun fi abin da na tambaya a bani ko?
Eh, ki yi amfani da su. Iya amfani da ke da shi a yanzu. Ragowar kuma sai ki adana mana a inda kike adanawa. Saboda kada abin da ya faru a baya ya sake faruwa.
Yanzu ke ba abin alfaharinki ba ne in tsallake duk 'yan matan garin nan in taho gurinki?
Sai aka ce me? Waye kai? Me kake da shi?
Ba ki da labarin ni ne saurayi na farko a garin nan da ya cinye wa egg da neko? Na samu tarin kyautuka ciki har da dictionary da kamus. Ke har ma katamfa na biyar haka aka haɗa min su. Sannan ni nake koyar da kyawawan 'ya'yan mai gari. Wallahi.
To me zan yi da biro? Cinsa zan yi? Kai da ya kamata ka zo min da labarin filaye, gidaje makamancin haka? Tambayanka nake. Ana yayin wayoyin zamani na shiga yanar gizo. Harkar wayewa Alaji. Ka zo kana min wani zancen ne ko an wayek. To ma in tambaye ka, kana da waya? Ina babur ɗinka?
To ai banda abinki, duk waɗannan abubuwan da kika lissafo min, ke ma baki da su. Gara ni ma ina da ilimi, nan gaba kaɗan ina sa ran zan zama wani abu a garin nan.
A haba.
A ƙwarai kuwa.
Ka dube ni tsaf da kyau.
Eh, na ga kina da tsayi.
Ka ganni da kyau da diri mai kyau ko? To wannan shi yake tabbatar min da cewa zan iya haɗuwa da wani mai shegen kuɗi nan zuwa gaba. Ina da yaƙinin cewa mafarkina zai iya zama da gaske. Kaga kuwa zai iya biya min dukkanin buƙatuna da nake buƙata a cikin birni, haka ne ko ba haka ba? Kai kuma fa? A haka za ka ƙare ko? A karatun biro da menene ma kake faɗa? Kaga kenan na fi ka mafarkin da zai iya zama a zahiri. Haka ne? To ma in tambaye ka, da wani kafan za ka tafi birni daga wannan ƙauyen har ka shiga jami'a? Kaga, kar ka sake ɓata min lokaci wallahi. Dama an ce mugun zance ne da kai, sai ka ce waziri ako.
A to ai
A cikin magana jari.
Alhamdulillahi, tunda kin gazgata da bayan zancen. Dama akalla ana son mutum ya samu wata baya duk kankanta ta guda ɗaya, wata ran za ta yi masa rana.
Amma ba ni da labarin haukacewarka.
Kada la tabbacin shashasha. Ni ɗin da kake gani wata nasara na hango a cikin rayuwata. Wato babu abin da ya fi daɗi irin bayan an maka wulaƙanci Allah ya ɗaukaka ka.
Gaskiya ne, ina dai da labarin wulaƙancin da Buntalo da iyayenta suka yi maka, amma ba ni da labarin nasarar da kake ta ikirari ko ɗaukaka. Kullum muna tare da kai jiya yau.
Kai yaro, ni ɗin nan da kake gani ɗan ƙaramin attajiri ne a zaune a nan. Lokaci kaɗan za ka ji ana magana yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
To kamar yaya?
A'a, da kanan da kake ganin birni za mu ce in siyo babur, da kanan kuma sai gidan su Buntalo.
Lalle lalle na lura kana da ƙwarin gwiwa. A'a, to wai ta yaya ka samu kuɗi ne haka? Lalle na yadda ka samu kuɗi. To ta yaya ka samu don Allah?
Wato da a ce kai bare ne sai in ja bakina in yi gum in ƙi faɗar gaskiya, amma saboda kai muna tare da kai zuwan birni da muka yi muka shida aka ba mu kuɗi.
Shaida?
A.
To yanzu shaida a kotu ta zama kasuwanci ita ma? Kenan in ka je kotu ka ba da shaida shi kenan sai a ɗau kuɗi a baka? To shi kenan, amma abin da nake so in tambaye ka, me yasa ka mai da hankalinka ga Buntalo da soyayyarta, kuma me wani abu na burgewa a tare da ita?
Ka gani fa wallahi duk wannan tambayoyin naka bani da amsar su. Ni dai abin da na sani ina son Buntalo kuma ba zan taɓa samun nutsuwa ba sai na same ta. Babu ruwa ma nani da kowa. Ita dai ba tana son mai babur da mai waya ba, ai magana ta ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai wani irin mutumi ne? Ba nan ne ka zo ƙofar gidanmu wancan kwanakin baya ba na ce maka ka sake zuwa inda nake ba? Me yasa baka da zuciya ne wai? Shine ka sake dawowa inda nake ko? Au, har da zuwa kai ka aro babur da waya?
Kin ga da Allah ki zo ki tsaya mu yi magana ta fahimta. Shi fa so guda ɗaya ne. Dan namiji ya ga mace yana so ba wai yana nufin ta gadara ba ne. So da kike ganin shi bujurowa yake, in ya riga ya bujuro maka duk lalacewar mace zaka ji kana son ta. Ko baki ji ana cewa so hana ganin laifi ba?
Shi yasa ka daina ganin laifin nawa kenan.
Ya kamata ki gane ba kowace magana take da amsa ba. Riƙe nan.
A haba dan Allah. Kai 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 kai, ai haka?
Da na je birni zan siyo mota sai na ga za ta dace da ke shi ne siyo miki. Ba irin wata ɗala mai kawo miki bace. Duk da dai ban samu mota ta da nake so ba, amma na ba da oda za a kawo ita daga America cikin 'yan kwanakin nan.
Naga kamar babur ɗin ma sabuwa ce.
Ƙanina na siyawa.
Wannan ɗin?
Ƙwarai ko na ga kin fi ya ɗan dinka hawa ya ɗan zagaya da ni shi ni ma na ɗan ara in zagaya. Zan na ga kin fi ganin mutuncin masu shi.
Kai, amma gaskiya dai mutane suna da mummunar zato wallahi. Ni fa ba haka nake ba, gani da faran-faran da san jama'a. Kuma wallahi abin da yasa kawai ina tunani ne ko wannan shi zai kare kima na da mutunci na a idon jama'a, ka gani ina neman kuma miji na gari wanda zai iya kula da ni. Kai, amma gaskiya dai mutane suna da mummunar zato wallahi. Ni fa ba haka nake ba, gani da faran-faran da san jama'a. Kuma wallahi abin da yasa kawai ina tunani ne ko wannan shi zai kare kima na da mutunci na a idon jama'a, ka gane ina neman kuma miji na gari wanda zai dan riƙa biya min bukatuna, ka gane?
Abin da za a yi shi ni zan je. Lala idan kin sa sim ɗin sai ki kira ni, amma kada ki kira ni da wayar da ba ni na siya ba.
Waye isa kira?
Yawwa.
Da wuri haka za a tafi?
Yawwa. To. To shikenan ko?
Ka fa dawo fa.
Ba sai na tambaye ki ko wane ne wannan ba, domin a baya bai isa kin kula shi ba, amma yanzu saboda yana da hannun miƙawa, ke kuma Allah ya hore miki hannun ansa, shi isa kika tsaya da shi.
Kai, wallahi tallahi maza kuna bani tsoro. Yanzu duk ina wa'annan daɗaɗan kalaman da kake zuba min a cikin kunne na. Au duk ka watsar da su kenan? Shine ka ɗauko wa'annan munanan kalaman kana zuba min su a cikin kunne? Har da wani gori ko?
Ba wata magana gori face gaskiya. Ya za ki mayar da kanki kamar wani kanti? Kowa idan ya zo da kuɗinsa ya sai abin da yake so ya tafi yasa. Haba da Allah Bintalo.
Ya kamata ki haƙura da abin da nake miki. Kina gani fa na watsar da maganar karatuna. Na ci gaba da neman kuɗi ba dare ba rana domin na ga na aure ki.
Ni ce kanti? Wai dan ina kula ka ne shine zaka mallaka wa kanka ni sai ka ce wata hula? Wai ka manta cewa mace allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka?
Eh, gaskiya ne, shi isa kike buɗe bakinki. Ki rufe zuciyarki yanda mutum ba zai gane kina son shi ko ba ki son shi ba, ya tsinduma cikin kogin soyayyarki. Sai dai kawai ya ci gaba da yana ta nisa sai ya tadda ruwan barkono mai zafi.
Ni fa ansa kawai na baka dan ka san ba a faɗa min ban maida ba. Kuma kai ka yanke wa kanka ɗanyen hukunci dan ka gani tare da wani. Kaga, ni fa har yanzu ban gama tsinci tsakuwa a cikin ayata ba, ko baka gane ba?
Ke ban fahimce ki ba, me ke nufi?
Au, baka fahimce ni ba? To, har yanzu ni ina lalabe ne dan har yanzu ban tsinci wanda zan kasance tare da shi ba.
Ok, me zai hana ki buga fasta ki duk ki mammanna a cikin garin nan domin ki samu wanda zai daidai da ke, ko kuma alabashi ki tafi gidan mai dalilin aure ki kai tallan kanki. Ina gani a gidan mai dalilin aure ne za ki samu wanda zai yake da buƙata irin taki, idan ya auna ya ga kun yi daidai sai ya ɗauka.
Awo, yanzu na gane, so kake ka huce haushin kalaman da na faɗa maka ko? Kuma na yi na san gaskiya ce na faɗa. Wa ya faɗa maka ana wani tsayawa yanzu yin wani soyayya? Ai tsunduma ake yi, idan ka dace ka ji daɗi, idan baka dace ba sai ka nemi wani shashin. Ka gani yanzu idan ban dace ba transfer zan yi.
Gaskiya ne, shi isa na ga ga ƙananan zawarawa na irin ki. Ashe duk irin wannan halin gare ki naki.
Lami, kar fa ka zurfafa akan waɗannan munanan kalaman ba zai iya yiwa ni ce ɗin matarka fa. Dan ina ji a yaƙinin jikina zan iya zama matarka. Zai iya yiwa nan gaba kuma ka zama mai arzikin, ka gane? Ko dai ban jima a ɗakin naka ba idan an yi auren. Allah wallahi, Allah zai iya yin komai. Ba abin da Allah ba zai iya yi. Ka gane?
Allah ya shirye ki.
Malam Kabiru, ni fa ina gana daina duk wata sana'a ma banda noma. Saboda na kula duk yawancin mutane da suka shiga wasu sana'o'i ba noma ba, gaba ɗaya ba su kai labari ba.
Ha, haba Malam Buba, ya kake magana haka? Kana ji gwamnati ta fito da hanyoyi na bunƙasa sana'o'i ba sai lalle noma ba, wannan noma da kake yi ma na duke.
Kai Kabiru, rabu da Buba. Akwai mutane da yawa irinsu da ba sa karɓan abin da zamani ya zo ci. Rabu da su, rabu da shi.
To ai in dai kuwa sana'o'i ne irin naka su ne na zamani, to kullum ina roƙon Allah ya hane ni da yin su. In dai irin wayannan sana'o'in naka da kake yi su ne na zamani, to Allah ka hana ni yin su har abada.
Kabiru, kaga abin da ka jawo mu. Ya zo yana yi mun magana, yana gaya mun maganganu. Kamar Buba ya zo yana gaya mun maganganu. Wannan irin hanya ce wadda masu hasada suke bi su dinga gaya wa mutane maganganu marasa daɗi. Amma ban da haka, ina sana'ar dillanci ta zama abin tsari?
A ka ji kai.
Ai a zamanin da aka yi dillanci mai tsafta. Kana zaune za a je a sayar maka da koma menene, a kawo maka kuɗinka, madarar kuɗin, ka ɗauki la'ada ka bayar. Ma ba yanzu ba da dillanci ta lalace, a je ana sayar da kayan mutane ba su sani ba, a cinye kuɗaɗen.
Su waye suke haka? Ba na son reni, ka ji ko?
A ka ji kai.
Kai Buba, ba na son reni. Ta.
Ha, to menene abun tada jijiyan wuya da saurin hasala in dai baka yin hakan? In dai ba aikinka bane.
Dole na hasala. Na ga ka raina ni, in akwai kara, ka san na kai sa'an wakilin mai gari. Amma idan so kake nuna maka ta 'yan zamani, kai ne a ƙasa.
Haba Buba, ko ba komai ai ya girme ka, ko dan daji wannan farfar da take fuskarsa ai ya kamata ka saurara masa.
Ah, kaga Kabiru, ba wani zancen girma a lamarin nan. Tsofaffi nawa ne suka zama mutanen banza waɗanda ga su ma wasu suna hannun hukuma, wasu ma suna kurkuku.
Kai ƙaramin mara kunya ne, ni ba kan wallasa ba ne, na fi ƙarfi hukuma ta riƙe ni. Amma zan gwada maka yadda za ka yi imanin cewa lallai mu ne garin nan.
Kaga, kar ka wahala kanka wajen gwada mini. Duk garin nan babu wanda bai san abin da kuka aikata ba akan marigayi sarkin noma.
Salamu alaikum, baba wani jiwa baba da kuɗin cefane.
Tafi ka bani wuri, tafi ka bani wuri. Ni za a yana hankali, a biyo ni hannun.
Kai, gaskiya Inna Wuro zan daina fita da ke zuwa unguwa. Ke wai baki san kin tsufa ba ne? Sai ki sa kayan kwalliya a gaba ki ta yi sai ka ce wata sabuwar bazawara?
Ke, ba fa na son shaƙiyanci. Wa ake daina zawarci? Kika sani ko mu fita wani ya wub da ni?
Wub da ke? A ina? A haka? A cikin garin nan? Ai ke kamata yayi ki je ki samu buta, ki yi arwala, ki shiga daga ciki ki shimfiɗa darduma, ki ɗauki carbi ki ta ja kina ambatan Allah, sannan sai ki jira lokacin mutuwa idan yayi.
Zan ci mutuncin ki fa. So nawa nake gaya miki ba na son zancen mutuwa. Haba, kin mai da ni kamar wata kishiyarki?
To ai zancen mutuwa ya zama dole, kin ga ki yi haƙuri. Ai ke ɗin ce in kika ɗauki kayan kwalliya kina yi sai ka ce wata budurwa, sai kin kwashi awanni kina yi kuma sai an tashi fita.
Ai ke ce wallahi, kin kashe min jiki da zancen mutuwan nan. Ni da nake son in aure? Haba.
To kin ga ki yi haƙuri, ki yi sauri ki ƙarasa kwalliya, dan dai ba zan bari ki fita da fuskan nan a haka ba, powder nan da kika wani zumbuɗa a fuska ai sai yaran unguwa su yi ta gudu. Kamar wata horo. Bari kin ga barin gyara miki wannan ɗaurin ɗan kwalin naki. Wannan ɗaurin ma ba haka ya kamata ki.
To kin gani in kika ɗaura min nan da nan bazawarin ya wub da ni.
Ni fa wub ɗin nan ya ishe ni fa.
To.
Ya ishe ni.
Na daina.
Mutumin da bai yi adalci a kan iyalinsa ba, A duniya zai wa.
To wa zai wa? Gaskiya. Nisa nake ta tosarka. Ta tosarka.
A'a. Wato har yanzu yi kuke da ni.
A matsayinka na musulmin ƙasa musulmi ka sallama aka ce kai.
Ba maganar sallama ba, maganar sallama ba. Ba maganar sallama ba.
Koyar annabi kenan. Manzon sallallahu alaihi wasallam
Yau za a yi ta ta ƙare. Na gaya maka ni ba kan wallasa bane.
Ka dai sallama.
Yawwa, ni ba kan wallasa bane.
Zauna, zauna.
Yi mana sallama mana.
Kin ga wannan shine azabi.
Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kai ne azzalumin dama, kuka je kaje kaɗa baki da azzalumin, kuka zalunce kuka ci dukiyar marayu. Wallahi daga duniya Allah sai ya nuna muku zaluncin da kuka yi akan dukiyar marayu. Allah ya isa, wallahi Allah sai ya saka mana. Daga duniya sai kun kalli abun da kuka yi.
Kai kana da matsala. Ai na gaya maka cewa kaga irin wa'annan sana'o'in suna cikin sana'o'in da nake gudu kuma nake ta roƙon Allah, nake addu'a Allah ya kare ni daga su. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka bani da noma da Allah ka bani sana'a ta noma, Allah ka raba ni sana'a irin ta cin hakkin marayu.
A to wani daɗewa, ka san ɗan mata ba aka take. Kai da Allah ya kake ya baka ne. Ka bari, ka san halin 'yan mata.
Yawwa, ga ta nan.
Ai dai ba ka koma baki mana sallama ba ko?
Au, to ai sai ku koma gida inda za a yi muku sallama ku kwashe tsawon shekaru kuna amsawa ba a nan ba.
Yanzu duk ladan da ke cikin sallama ba za ki mana sallama ba, za ki koma ciki?
To ai na ga ku tare hanya kuke yi don kawai na baku amsa.
Kinga Buntalo, dan Allah ki tsaya, magana za mu yi da ke mai muhimmanci, haba.
Yawwa, to ka ji yadda ake rarrashin mace. A bi ta salin alan har a nemi abin da ake buƙata daga gurinta, ba kamar kai ba kai ta zuba zance sai ka ce an ce ka zo ƙofar gidan.
Shi yasa fa na gaya ma yarinyar nan ka fita sabga yarinyar nan. Ba mutunci ne da ita ba.
An yi rashin kunya. An yi rashin kunya sannan ka tambaye shi sai ka ce mai ma ya rabu da ni? Ai ba sai ka ce ya rabu da ni ba, tuni na fita daga sabgarsa.
Haba. Ya ina neman lallaɓa ta dan in samo kanta, kai kuma kana so ka warware mun duk abin da zo da ke, kana so ka bani matsala.
Ba ka jin abin da take faɗa? Rashin kunya fa za ta yi mana.
Kaga kawai ya bar nan, wallahi idan bai bar nan ba zan sake ma magana ba. Sai shegen shishigi, ku ba za ku bari ai aure ba kuma ba ku yi ba.
Kaga, ka yi haƙuri da Allah ka tafi. Tunda ta ce ka tafi.
A wani a haƙuri ya bar nan dan Allah ya bar nan.
Yanzu biye mata za ka yi?
Bari ka ji. Ba wai biye mata zan yi ba. So nake dan samu abin da nake nema a gurin nan. Ka yi haƙuri ka tafi.
Shikenan.
Shegen shishigi ba nan kusa ba, can gaba, can gaba, can gaba.
Ya. Ya haƙuri dan ya. Minti biyu fa ya.
Shikenan ba.
A yi makoman.
Yawa, kin ga Buntalo.
Ina jin ka.
Yawwa, wai dan Allah me dalilin da yasa ko samin ki a waya bana yi, kuma dan na ji an ce ma kin canja. Kin ƙi ki tsaya mu dinga dan fuskantar juna.
To don me za ka samu number wayata? Bancin kuɗin wayan nan ma ka kasa ka siya min. Me za ka yi da namba ta? Ni fa kaga idan na gano mutum ba shi da wani amfani a rayuwata, fita sabgarsa nake.
Alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan amsa taki da kika bani. Wannan dama shine dalilin kawai? To gaskiya zan kiyaye gaba. Dan na fuskanci ke kwaɗayi ne kawai a gabanki.
Lallai dama na san sai an yi haka. Shine ka ɓata min lokaci don ka ɓata min rai? Don ka fara faɗa min waɗannan baƙaƙen maganganu? To kaga ba ni da lokacin yin wannan. Har kana ganin wani laifi na don na zaɓi inganci akan ƙasƙanci?
To ai gaskiya ne. In dai duniya ce ki je ki ganta ta ishe ki zani da riga ke hamma da bargo wallahi da zanin ɗaura.
Har da Buba, kar ka sake ɓata min lokaci. A je a samu aikin yi.
Kun gama?
Mun gama.
To ka ga da ka butawa da na kankaro ma mutuncinka. Wallahi da na gaura mata mari. Amma mu je shikenan.
To mu je ya.
Mu je.
To, mai sunan baba? Kana ina? To duk abin da za a yi kuna nan, kar ku je ko'ina.
Shikenan.
Domin direbobin nan sun fi son tafiya tsakar dare saboda ma'aikata. Kuma ni in na koma da asuba zan sa Sale ya zo da ƙananan motoci a ɗiba a yi gaba da su. Ka gane?
Na gane mai gida.
Yawwa, ehe, ya yi daidai.
A mai gida.
Na'am.
Ga wani mutum ya shigo daga
A bashi sirikina ne. Malam Gali?
Salamu alaikum.
Ai da ka bari mun zo gida ai abin kaga mun kalle ka duk tsoro ya kama mu. Sha'anin ma'aikata yanzu sai a hankali.
Ai ni ma a tafiyan nan da ka ga na yo, sirrin nake buƙata shi isa na biyo ka hanna.
Eh. To shi kenan mu ja daga can. Kai ku koma ƙofar sito ɗin ku jira ni. Yawwa, ehe. To ina jin ka Malam Gali.
Yaya su zaman na Talatu a gida?
Eh, tana yi, sai dai ka san ita yarinya ce akwai ɗan rashin kunya kaɗan dai da take yi, na san nan gaba dai za ta daina. Kuma dama saboda sanda nake mata da kuma ƙimarka a gurina, shi ya sa abin baya damuna ma sam.
Ai wannan duk ƙuruciya ce da kuma yadda take yawan ambaton yaron nan ɗan gidan sarkin noma. To amma zuwa nan gaba in Allah yadda za ta daina in ta daɗa hankali.
To, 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 to shi kenan. To.
Alhaji Audu, dama wata alfarma na zo nema gurinka. Domin na san Allah ya maka rufin asiri kuma kana da dukiyan nan. Shine na zo neman alfarmar gurinka. Duk da dai ka san abin da kunya. Amma so nake yi yadda ka ɗabbaƙa sunna, to ni ma in ɗabbaƙa ta. Amma so nake yi in gudanar da abin a ƙarƙashin tallafinka. Ka san mahaifiyar Talatu shekarar mu 45 da ita. Duk lokacin da ta ji na ce zan daɗo aure, to ta ringa rashin kirki kenan, ta taimun almubazzaranci da dukiyata, hatta kayan abinci ta ringa wadaƙa da su kenan, har sai ta ƙara min da ƙarfi na, na kasa zancen magana aure.
So wannan ai mugunta kenan da cutar kai. Yanzu ita ba ta ganin 'ya'yanta take cutarwa?
To shine nake so in daɗa auren. Na zo neman tallafi gare ka.
To kuma Malam Gali, me yasa kake ganin ni ne zan tallafa maka?
Yanzu aron kuɗi nake so daga gare ka, sai dai kawai ta ji ana shiga da amarya.
Ka san kuɗi inda suke fa.
Na sani.
Kana ganin kai sirikina ne, amma akan kuɗi sai kaga an zo an samu saɓani, suna shiga tsakanin mutane su haddasa fitina.
Ka san shi taurin bashi yana faruwa ne bisa son zuciya. Shi isa na nema a wajen sirikina.
In fa Malam Gali.
A, ai babu matsala. Da an biya garatuti, insha Allahu ana biya. Zan ɗauko kuɗinka cas in baka abinka.
Yo, kuɗin garatuti wani abun dogara ne?
A'a, ba haka ba ne. Ai gwamnatin tarayya ta yi sabon tsari. Idan aka turo kuɗinmu na garaduti, babu wani gwamna da ya isa ya taɓa mana kuɗinmu da sunan aro. Babu wannan zancen.
Ka san ni wani irin mutum ne, ko labaran ma ni ba na sauraro, sai dai in yi ta neman kuɗina. Amma Malam Gali, nawa kake buƙata ne?
₦200,000 ne.
Ka zo da magariba ka same ni sai mu nemo shaidu a yi rubutu. Ba zai gagara ba, zan baka ai.
Eh, haka ya kamata. To,
Eh, amma a cika alkawari.
a'a ba matsala.
Ai wannan kwalliyar naki dole samarin ƙauyen nan su ja da baya su ce kin fi ƙarfinsu.
In dai akan wannan kwalliyar ce, to yanzu na fara. Za su yi ta ja da baya kenan. Kin ga ba sai na ɓata lokaci na ba ina furta musu munanan kalamai. Kuma kin ga duk wanda ya ja da baya, dama tun can ba sa'ana ba ne.
Fa Bintalo, kada a garin wannan jan ajin naki, ki je ki ja ajin ya tsinke.
Cap! Wani ajin zai tsinke? Ke, bara na faɗa miki. Duk wanda dama ya ja ajin ya tsinke, dama tun can zarensa ba mai inganci ba ne. Ni kuma nawa zaren na ƙarfe ne, sai maƙeran asali, in ji Mamman Shata.
Bintalo, bari ki ji, tsinkewar da ake gudu, kar ki ja shi yayi siriri, ta yadda babu mai iya kallon ki matsayin wanda zai iya aura a garin nan.
Tab! To sai me? Dama ni na miki kalan 'yan ƙauye ne?
Ke baki ga shigata ba? Yanayi na gaba ɗaya ya juye ya koma na 'yan birni? Ke ni fa bari ki ji Lami Beauty. Dama ni can asali ba kalan 'yar ƙauye ba ce. Jikina yana nuna min da cewa zan auri wani mai hamshaƙin kuɗi a cikin birni. Kin ga kuwa shi yasa jikina yake rikidewa yake koma kamar kalan 'yan birni.
Salamu alaikum, ana sallama da Bintalo.
Au, kai ma Bintalon kake faɗa? Ko da yake zan ba su dama su ci gaba da furta Bintalon su more sa na tsawon lokaci ƙalilan. Kin ga idan na auri mai kuɗi na koma birni ba wannan maganas. Ka je ka ce ba ta nan.
Ke kuwa me haka Bintalo? Ai ƙwara ki je ki ga waye ko?
Kin ga ba zai wuce ɗaya daga cikin waɗanda nake kora ba. In ya isa ya kai ya kawo, ai a waya ya kamata ya kira ni na fita.
Au, haka ne fa. Ki ce da ɗan Lami ne shine ludayinsa ke kan ɗau.
Gara kika ce yayi. Kin ga kuwa zai wuce. Kin ga bari na je gidan mai gari, an ce matarsa ta kawo kaya kaloli abin akalla. Zan je in siyo atamfa. Ya da haka? Kin ga dan Allah idan Inna Wuro ta dawo ki faɗa mata na je gidan mai gari, kin santa da shegen mita. To. Ta Allah ya taimaka.
Ni fa da yake gani zan iya ba da komai nawa matuƙar za ki yadda a auren nan da ni.
Ikon Allah, wannan rayuwa abin tsoro. A'a, wato ga ka ga mutum kana tare da mutum amma sai ya zama shi da na lahira duk ɗaya.
Wai kai ba ga ka gani ba?
A'a, ga ka ga ta dai, ga ka ga ta dai.
Kada fa ka ga ina amfani da waya. Duk abin da kake faɗa ina ji a kunne na waya a lahira.
A'a, ga ka nan. Yo ba gara wanda yake lahira ba ma. Shi kawai yana rayuwar barzahu ne kawai. Amma kai ga ka a nan gurin yanzu kana wata duniyar daban. Dariya ma kake min kana ƙyaƙƙyala dariya kamar mahaukaci.
To na ji shikenan, so kake na zauna in zo in ta gulma, me ya shafe ni? Ga 'yan canji na sa a aljihu, ga 'yan wayoyi na ina chatin da abar ƙauna ta Bintalo, me ya rige min?
Ai kar kai magana gulma, ai ko gulma da kake ni nan gurin ai ni sana'ata nake yi. Ko gulma ai kai kake ka gulma a nan gurin. Eh? Ko da ka samu kuɗin na ai kamata ya ka nemi sana'a. Ba ka je ka kama soyayya ba. Kuma soyayyan nan kana soyayyan nan yarinyar nan soyayya yanzu kaman gidan haya ne. Kuɗin ka na ƙarewa za a kore ka ko ta kunce ta kore ka.
Oh, ai dama an ce ba ka iya gane mutum sai kun yi nisa da shi. Wato ka fara min hasada Habu. Hasada.
A'a ba magana hasada, ai gaskiya ce.
Kaga da Allah, ni fa sana'ata ba irin taku bace. Ni ba na wani fargabar karewar jari ko wani matsala. Ni baki na shine jari na.
Baki.
Yawwa, ware ko shi sa za ka gani kullum a sama kamar aluja. Kuma banda abinka soyayyar Bintalo ce kullum ƙara ƙaruwa take kuma da kanan sai aure. Yawwa, in ko ban samu Bintalo ba, kai ka san sai rijiya.
In dai sana'ar baka ce, sana'ar baki, to kaso 80 cikin 100 duk ƙarya ce, duk haramun ne. Shi kuwa magana aure da kake yi ba abu ne na wasa ba. Wasu da dama suna kuskure wajen zaɓen matar da za su aura, sai su je su nemo wadda suke so ba wadda ta dace da su ba.
To na rantse ma da Allah, na rantse ma da Allah sai na rikodin maganar ka in tura Bintalo in nuna in gaya mata cewar kai ma kana ɗaya daga cikin 'yan hasadarta.
A Allah baka haƙuri, amma dai.
Oho.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.